Ya ta taso ɗin nan, ina son gaya muku, kwantar da hankali. Idan ƙura ta tashi ta sama, baka san gabas ba, baka san yamma ba. Idan dai ba gwani ne kai ba, to gara ma ka zauna ka jira. Ku ne gwanayen, kun fahimta. Amma wasu suna nan suna so su gani ko 'yan Kwankwasiya ne za su yi nasara, ko butulaye ne za su yi nasara, kar mai saurin yanke hukunci. Kuma bayan da mukami a hannuna ina karɓar 100,000, 50,000, dubu kaza. Saboda haka ya kamata mu tsaya. Wasu ma sun bugo waya ko sun turo sako, sai mu ce ku ba a hankali, ku ba a hankali, akwai mahaɗa. Amma dai ku da kuka tsaya day one tun farko, kuka fahimci yadda gabas take, to muna gode muku kuma Allah ya saka muku da alheri. Ku koma ku je ku wayar da kansu. Waɗansu ba maƙiya ba ne, waɗansu masoya ne, amma zamani ya zo, wani yana nan baya so a ga fuskarsa, amma dai na tabbatar muku da cewa ƙarya fure take ba ta ba. Ku ɗinnan in kun koma ƙauyukanmu da garuruwanmu da sauran gurare, za ku ɗaga hammatanku ku ce ku ‘yan halal ne. Duk wani abin da ake bayarwa na kuɗaɗe da wanda za a bayar, ba za ku ci amana ba. Wannan shi ne mutum. Idan da shugabancin Kwankwasiya lalatacce ne, idan shugabancin Kwankwasiya, musamman ni da nake magana, idan da magana ce ta kuɗi, ku kalle ni sosai, nawa za a taya ni? Kun san dai babu wanda zai kalle ni ya kalli ya gaya mun kuɗi kaɗan in na ce a saya. Siyasar Najeriya, wanda ban sani ba, zan ce kowa yana da farashi. Mu ba mu da farashi.
Wanda jagora.
Idan na da farashi ko nawa ne, mun ɗaura a kan farashi a ce ga tag, ga kuɗin da ake so a sai Rabiu Kwankwaso. To da tuni an sai da sai dai ku ji labari daban. To ni abin da na ɗauka, da ku da kuka zo a nan, da waɗanda kuke wakilta a Madobi da Wudil, da ma jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya, kowa daga cikin ku Kwankwaso ne, ba shi da price tag, ko nawa za a saya, mutum ba zai sayar ba. Ina so in sanar da ku cewar irin yaƙin da ake ciki da wanda za a shiga ba mai sauƙi ba ne. Yaƙi na neman 'yanci, duk da mu dama jihar Kano an san mu birni da ƙauye, lokaci ne na neman 'yanci. A wannan jiha, jiha ce ta neman 'yanci tun daga shugabannin Malam Aminu Kano, wanda muka ɗauko tsarin rayuwarsu da yadda suka tafiyar da abubuwa, haka suka yi, kuma haka muke yi, haka muke so kuma mu ci gaba da shi, mu bar wannan baya wannan kambu domin tabbatar da cewar an samu ci gaba a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Yanzu lokaci ne na maganganu iri-iri, musamman wanda suke duba social media. Ba ku ga yara an biya su kuɗi, daga jin irin maganganun da suke yi, ka san biyan su ake, ko ba su da kunya. Ba irin abin daidai da wanda baya yin daidai, da wanda yake faɗan gaskiya da wanda yake yin ƙarya. Dukkaninsu yau Allah ya kawo mu zamani ya shiga record har abada, har jikan jikan kama sai an fito an nuna masa Kaga abin da kakanka yake faɗa, ga abin da babanka yake faɗa, wannan daidai ne? To kaga wannan ba su san shi. In ba haka ba, mu da muka tsaya a nan muke gaya wa duniya, 'yan uwanmu 'yan siyasa da muke gwagwarmaya da su a Najeriya, me laifin cewar in mun shiga gurinsu su ɗauki littafinmu su duba menene za mu yi wa mutane wanda ba a cikin littafinsu, menene suke wa mutane wanda ya kamata su sassauta domin mu haɗu da su mai shugabanci?
Jagora.
Bayan da za mu shiga guri ba tare da blueprint ɗin mu, abin da muke wa muka sa a gaba na Kwankwasiya, mutanen nan sun yarda da shi. Menene matsala in an ce okay, to za mu shiga, amma mu me matsayinmu a Kano? Wane ne misali da za mu sa a ba mu damar mu sa kaza, mu sa kaza, mu sa kaza? Haka kawai mu shiga mu tafi da ka a tafi, babu wani ƙa'ida, babu wani tsari, sai hira. Kaga wannan ba zai yi ba. Kuma inda ana tsari mai kyau, ai kamata ya a ce jihar Kano, musamman ganin irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan yau, komai an kwashe shi kakaf, an sa shi ya jirga. Mu muna nan, wani daga nan yana cewa a'a, mu ma mu shiga mu nema jama'anmu hakkinsu. Wasu kuma suna cewa a'a, su hakkinmu gabaki ɗaya suna samun ɗan wani abu a Abuja, shine hakkinmu. Wannan akwai gyara, amma dai in lokaci ya yi, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da wayar da kan al'umma domin su san ma me ake ciki, duk da cewar akwai fahimta, akwai gogewa ta siyasa a jihar Kano. Mu ne a nan a Kano mutane za su zo da gwamnatinsu ta sama, ta tsakiya, ta ƙasa, za su zo da kuɗaɗensu da fulotansu da duk wani abu, amma a Kano sai a karɓe, wani wani ma ya ce ba zai karɓa ba, kuma a kai su ƙasa. Allah ya taimake mu wannan tafiya tun daga 1999, kuma ta da abin da ya shafi 2003, wannan hayaniya ta Buhari, wannan hayaniya ta shari'a, wannan hayaniya ta waye, ta menene, ko a kirgawa alƙalman ba daidai suke ba, amma da mu da shugabannin muka ce ba ma za mu je kotu ba, an yadda su ɗauka mu ci gaba. Saboda haka muna godiya ga mutanen Kano, ba wai mutanen Madobi kawai ko mutanen Wudil ko waɗansu ƙananan Kano ga baki ɗaya, tun da aka fara abubuwan nan suke mana halarci. Wannan zai zo, kai ne shugaban kaza, kai ne shugaban kaza, mutum ya yi butulci ya ɓata. Duk wanda suka yi wannan hayaniya a baya da suwaye suwaye suna ina? Ko shugaban butulawa na jihar Kano, ina jin na Najeriya ma gabaki ɗaya. Saboda haka duk wannan jawabai da muke yi, muna yi ne don mu daɗa ƙarfafa muku gwiwa, ku san cewa abin da kuke yi daidai ne. Kuma dama mu a harkar gwagwarmayar da muke yi, dama mun san ba a tire ba sawo shi za a yi a plate a kawo ajiye ba. Da abubuwan da kuke gani dole za a yi, yadda za a yi taliya, yadda za a kawo abubuwa iri-iri na ɓatanci da sauransu, da su da yaransu, duk wannan muna sanar da su. Kuma babban magana ita ce mu mun gamsu da cewar abin da muke shine daidai, kuma tun da daidai muke, Allah zai ci gaba da taimakon mu. Kuma muna gode masa da yake taimakon mu a kowace gaba. Babu gabar da ba gargada. Wannan gadar ko wannan gabar Gashi ta zo da gargadarta, duk da dai an ɗan fara da wuri, domin yanzu ayyuka da sauransu duk rufewa za a yi maganar rabon kuɗi. To wannan kaga in Allah ya sa ka tashi daga bacci kaga kiyashi na jan jakar kuɗi a ƙofar ɗakin ka, ka danka. In ka danka. Ok, saboda ƙarancin lokaci a nan nake yi mana ta'aziyya, musamman mutanen Madobi, Alhaji Musa Barau, wanda kowa ya san irin gwagwarmayarsa a wannan mazaɓa ta Kafin Agur da ma Madobi Local Government gabaki ɗaya. Muna addu'a Allah ya ji kan Musa Barau, Allah ya masa gafara, kuma dukkanin 'yan gwagwarmaya da sauran al'ummarmu musulmi, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Mun zo ƙarshen wannan taro. Bari duba, akwai wani mai gemu ne a kusa da ni? Inda mai gemu ba shi ba. Ba, bismillah.
Sallu ala nabi. Ubangiji ya Allah ka ba mu nasara. Allah ya gajiyar da maƙiyanka. Allah ya gajiyar da maƙiyanka. Allah ya Ubangiji ya ba tafiya wannan nasara. Cika da sirrin Fatiha.